Ya kamata a yi bincike me ya kai mu. Abin da mu ya kai mu Abuja, mu ƙungiyar mu ce ta Triple R Kannywood. Muka je Abuja domin me nuna goyon baya akan tafiyar Bola Ahmed Tinubu. Mun zauna da gwamnati ne akan matsalolin da suke faruwa na al'umma da kuma akan ayyukan da Tinubu yi da me da me aka yi a ƙasa. Saboda akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa wanda an ce yau kana tallan abu domin ci gaba ya kawo a ƙasa. Kullum abin da ake gani rashin ci gaban ake gani, sakamakon in an yi abubuwan na ci gaban ba a nuna na ci gaban, sai na ƙorafi ake nunawa. Sai muka je nuna goyon bayan za mu yi tafiyar Tinubu da kuma ƙorafe-ƙorafen al'umma da kuma irin abubuwan da al'umma suke da buƙata, mu shine ikai mu. Har muka zauna a majalisa. Ai wani zaman da muka yi a majalisa ba mu muka kai kanmu ba, tunda ba mu da makullin majalisa, ba mu da hanyar da za mu je majalisa sai in da wani jagoranci ko kuma wani wata manufa. Yawa Nura Bello, bismillah, kana tare da Musa Abdullahi mai sana'a.
To, ana ganin ga jaruman kudu can suna zanga-zanga, su sau ɗaya ma abin ya faru a ƙasarsu. Amma sun zo sun yi zanga-zanga, ko kuma wai kun tafi bikin rawa da kuma nuna goyon baya ga Tinubu, bayan a ranar ma ko kuma a satin an kashe tsohon general na soja, ba ku nuna damuwa ba. Ba kwa ganin wannan ba illa ba ce ba kuwa?
A'a, to ai ya kamata shi ɗan adam in zan zai yi abu ko menene, in yana son ya samu nasara ya zama mai adalci. Kuma aya Alkur'ani ce guda wadda Allah ya saukar: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Karka ce ka ji alhalin baka ji ba, karka ce ka gani alhalin baka gani ba, karka ba da duk wata masaniyar abin da baka yi bincike a kansa ba ka zartar. Ya kamata al'umma mu zama masu adalci. An bincika, an tambaya, an ga menene ya kai mu gurin, ko kuma a lokacin da muka je gurin me muka je yi, ko kuma an yi aras ne wani abu ya faru daban, ko kuma me. Kullum duk irin wannan matsalolin muna tare da su ne a ƙasar mu, kuma yawanci matsalar tana gare mu ne. Ba ma yin adalci ga junanmu. Mu ba a tambayi me ya kai mu Abuja ba, ba wanda ya bincika, ba wanda ya bi mu can ya gano don ya zo ya ba da labarin me ya kai mu.
An gani a social media.
Kawai an ga abu ne sai a ce kaza. Ya kamata a yi bincike me ya kai mu.
To me ya kai ku?
Kaga abin da mu ya kai mu Abuja, mu ƙungiyar mu ce ta Triple R Kannywood. Muka je Abuja domin me nuna goyon baya akan tafiyar Bola Ahmed Tinubu. Sai aka yi arashin kuma wannan abu da ya faru. Kuma bayan wannan abun ma, yadda wannan abun namu ya faru ma, kuma sannan wancan abin ya faru. Ya bayan mun gama taron mu muna can, sannan wannan abu da ake magana ya faru. Ba a dora bidiyon ba ne, ba a dora bidiyon abin da ya kai mu ba, sai bayan ma wannan abun ma duk sai bayan mun gama dora bidiyoyin mu na abin da ya kai mu. Mu abin da ya kai mu, mun je mun zauna da gwamnati ne akan matsalolin da suke faruwa na al'umma da kuma akan ayyukan da Tinubu yi da me da me aka yi a ƙasa. Saboda akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa wanda an ce yau kana tallan abu misali, ko kuma muna faɗa abubuwan ci gaban da Tinubu ya kawo.
Gwamnati.
To mana ci gaba ya kawo a ƙasa? Kullum abin da ake gani rashin ci gaban ake gani, sakamakon in an yi abubuwan na ci gaban ba a nuna na ci gaban, sai na ƙorafi ake nunawa. Sai muka je nuna goyon bayan za mu yi tafiyar Tinubu da kuma ƙorafe-ƙorafen al'umma da kuma irin abubuwan da al'umma suke da buƙata, mu shine ikai mu. Har muka zauna a majalisa. Ai wani zaman da muka yi a majalisa ba mu muka kai kanmu ba, tunda ba mu da makullin majalisa, ba mu da hanyar da za mu je majalisa sai in da wani jagoranci ko kuma wani wata manufa. Mu manufar da ta kai mu akan abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan, ta inda za a ba mu goyon baya ga gwamnati, al'umma su samu ci gaba, mu abin da ya kai mu kenan.
Abin da yawanci al'ummar ƙasa ko kuma arewacin Najeriya suke kallon ku kamar
Al'ummar ƙasar Najeriya gaba ɗaya, Najeriya ba ta
To abin da suke ganin ku, abin da suke kallon ku kamar kawai kuna zuwa ne don ku gyara aljihunku, su yasa ake ganin abubuwa suna faruwa ku ba ku za ku yi zanga-zanga ba. Kun je kun nemi abin da za ku samu.
To zanga-zanga ai sai an yi abin da za a yi zanga-zanga.
A yanzu duk da abubuwan da ake yi na rashin tsaro misali, ku wannan ba matsala bace ba za a iya cewa?
Matsala ce wadda ta shafi kowa mana, kai ma ta shafe ka ai.
To ai an ga ba ku yi zanga-zanga ba.
Zanga-zanga me?
Cewa ana samun matsalar tsaro, me shi ma ba ku yi ba.
To ai kafin ka zo ka yaƙi abu, sai ka yi iya ƙoƙarin yadda kake ganin cewa ba za ka samu nasarar abu ba, ko ba a yi ma ba, ko kuma ana ƙoƙari. Yanzu mutum ne babarsa ta karye, sai ya koma ɗaki wai baya so ya ga kukanta. Dole ta yi kuka, ba ta yi dariya ba, kuka za ta yi. Idan matsala ta zo, kai ka riga ka sani in za a faɗi gaskiya. In matsala ta zo, ya zo ya tarar da matsalar nan ne shi ma ga dattaye, kuma abu in ya zo ya lallace kafin a gyara shi sai an sha wahala.
Abin da ya kamata al'umma mu zama, mu tsaya, ba wai adawa siyasa ko wani abun ba, a fuskanci menene matsalar abu, kowa ya saka hannunsa iya ƙoƙarinsa da zai a kawo ci. Yau idan ƙasar nan bata zauna lafiya ba, duk jin daɗi na da ita, duk jin daɗi na da zama da gwamnati, duk jin daɗin ka da kai ma da kake so ka zauna a gidan rediyo ko na Freedom, ka yi labaran ka, al'umma su saurara, ka ji daɗi, ka fito daga gidanka lafiya, ka koma lafiya, ba wanda baya buƙatar wannan.
To amma me yasa kuke ganin laifin?
Shine ake ƙoƙari, ina zuwa, shine ake ƙoƙari bi iznillahi ta'ala a gyara, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya gyara mana.
To me yasa kuke ganin laifin wanda kuma su suka fito suka ce su hakan bai yi ba a masana'antar ta ta Kano, har kuke kama suna kuna gaggaya musu magana? Ta nake suna da 'yanci su ma.
To alhamdulillah, dalili guda ɗaya ne. Dole da akwai dalilin sa na yin zanga-zanga, haka ne? Dole akwai dalili na ni kuma na tallan Tinubu misali. Shi da kansa in zai kalli Allah akwai manufarsa, ai mu mun santa, a tare da shi muke, kuma da shi ju aka yi jam'iyyar Allahu a'lamu.
Ba dan talaka yake ba?
To zan ce ai ba dan talakan yake yi ba mana, ƙwarai kuwa. In dan talaka yake yi, ai ba yau aka fara matsalar tsaro ba, ba jiya ba, tun a baya da shi aka yi Tinubu, lokacin bayan mulkin Buhari da shi aka yi kuma aka tallata Tinubu, haka ne? Kuma yau da yana cikin wannan tafiyar, an ba shi jagoranci, an ba shi mukami, to ba zai zo ya fito yana yin wannan magana ba. Kuma can inda yake yin ƙoƙarin bari ya zo ya yi zanga-zanga, bari ya zo ya yi kaza, bari ya zo ya yi kaza, da akwai manufarsa, mu mun santa. Akwai lokacin da za ta fito, kuma ta ma fara fitowa. Maimakon ya fito da rai yau ɗin nan ya ce maka ga wanda zai tallata, to shine sai ya bi ta bayan fili, ya laɓe, ya ɓoye, sai ya jawo hankalin al'umma, sai a yaƙi wannan gwamnatin, sai kuma ya tallata gwamnatinsa da yake so zai yi, kuma lokaci zai yi. Allah ya ba mu rai da lafiya.